Ina son ka.
Eh? Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kika taɓa ganin wuta da ruwa sun haɗu? Ina kika taɓa ganin daidai da gurɓatacce sun haɗu? Dan Allah dan Annabi ki rufa mun asiri. Kin san ni da ke ba tsaran juna ba ne. Ko kaɗan halin mu bai yi daidai ba. Me yasa za ki so ni?
Ai ka san ita soyayya ba ta ganin natsatse da ba. Kawai in kana son mutum kana son shi, dan haka ina son ka.
To me yasa za ki so ni? Me yasa kike so na? Sai na gani ba kalan irin mazan da ya kamata ki so ba ne. Ni kin ga yanayi na ba dan zamani ba ne. Ni yanayi na kawai bai ma kamata a cikin so ni ba. Akwai irin mazan da ya kamata a cikin so ba ni ba. Dan Allah dan Annabi ki rufa mu asiri.
Gaskiya ina son ka sosai fiye da inda kake tunani.
Kin gani nan anguwa ta ce, kuma kin san ni malami ne. A wannan anguwa ina koyar da yara ɗalibai. Yanzu ke ba kya tunanin cewa fi sabila tsaye wannan da muke da ke, yara su zo ciya ko ƴan anguwa su ga halin da muke ciki, wani zai iya mana mummunan fassara?
Ani ina so ma mutane su gamu. Saboda shaida ni budurwarka ce kamun wata ta zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ki tausaya min, ki taimaka min ki tafi daga nan wajen, saboda wallahi in wani ya zo ya ga mu zai iya mana mummunan fassara.
Gaskiya ba zan iya ba, saboda maza da yawa suna bina suna sona, ni duk ban gansu ba, duk bana son su, kai nake so.
To yanzu me yake so in miki?
Dan Allah ka so ni, ina son ka.
Izar soyayya, izar soyayya, izar soyayya, izar soyayya. Ba ta ji ba ta gani ba ta duban ko kai waye, makaho ko marasa waye, mai sa zuciya.
Kai, mutane suna jin jiki ba. Na kenan, wallahi mutane suna jin jiki. Kawai na je wancan masallacin baya za mu yi sallah. Na ga wani mutum da dattijo fa da kamala shi da sauransu. Kawai ya tashi ana ina da sallah. Wallahi jama'a taimaka mun kaza kaza kaza, gidana ba abinci ko taliya kwara ɗaya babu. Kawai mutum ya rusa kuka.
Abokina kenan.
Kai,
yanzu na bayan zama ruwan dare. Haka muke kuma abu aikin azhar da asar duka ban san ne magariba da ke ba kawai magariba yake haka suke, wannan zo wannan yanzu na ya ga kuma haka a wasu yanzu ifa shi sa gaba da shiga social media ina wannan ina da nan zai fi kwanci hankali fa.
Ina ganin ƙoƙari, kana ƙoƙari Alaikum salam.
sai saboda na alaikum salam. Wannan kin dawo? Eh, na ki gida? Ok, shi kan sai zo gidan. Kai kai Allah da kiyaye.
Wannan ruwanka ne?
Kuma ta ce Wani da wanda.
Ita wannan? Amma dai akwai wani hali da take son je. Gaskiya in ba kun yi da gaske ba, akwai matsala.
Me ne kiran
Zan ba ranar nan na fito kasuwa. Ina sauri zan shiga gida, kawai na ganta da shi da ita da wani yaro. Yaron nan akwai dai matsala da gaskiya. Akwai damuwa.
Wace kalan matsala?
Ya kamata ku yi bincike akan yaron. Akwai damuwa. Saboda kamar dai tana son shi ne shi baya son ta. Akwai dai ɗan damuwa gaskiya.
Sun maso wani.
Gaskiya. Ka ɗan yi bincike kai ko kuma ka kira ta ka tambaye ta.
Maryam.
Gaskiya.
Maryam, zo nan. Na ce ki zo.
Irin wannan ba a bari shi.
Zo nan. Wani labarin ki jiya ka? Wani yawon nake bin shi?
Allah sarki Ahmed.
Kina son shi?
Sosai ma kuwa.
Shi kuma fa?
Ya wahalar da mai kyau yake da ma za ku taimaka min ku shawo min koki.
Ko kuma ci wanki ba? Eh. In ban da rashin hankali ya zai ce mace ce ke bin namiji a wannan zamanin, mace ke bin namiji. Ki san me ki faɗa min kuwa?
Gaskiya ya ni ina son shi, ina ƙaunar shi, wallahi ni ba wanda zan aura in ba shi ba, ni da ma za ku yi magana.
Eh. In ba ki fitin ba ki zan miki mugun duka a nan.
Ai wallahi ko kashe ni za ku yi dawo, wallahi ina nan da sun.
Ki faɗa maka?
Ba irin wannan lallaba sai. Ka san mace ce ba za ka haɗa hankali.
Ki bin rashin hankali kana wannan yaron zamanin. Mace ke bin namiji?
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah, in dai ba so ki zuba mun da mutunci da kima ba a unguwan nan. Dan girman Allah ki taimaka ki ƙyale ni.
Ba zan daina ba kuma ba zan tashi in dai baka fasa kana ba. Ina son
Ta ya zan in furta ina son ki? Na sha gaya miki ba na so in miki ƙarya. Ni da ke fa ba zai taɓa zama. Ta ya zan in furta ina son ki? Ba na so in miki ƙarya. Ba zan taɓa son ki ba. Ki duba halin da ke ciki, ki duba yadda nake ciki. Ko kaɗan halayen mu ba ɗaya ba ne.
Idan har ka ce kana so na,
So ke ne miki ƙarya ne? So ke in ga miki abin da ba shi ba ne a cikin raina?
Ta yi hawaye ba ta ƙyale ko giwaye.
To yanzu din ma gaskiya nake ga miki, ki haƙuri mana, ga mutane da yawa.
Ta
Wani mana zai iya so ki, ni ba irin kalar ki ba ne, dan Allah ki haƙuri ƙyale ni.
Ni dai wallahi ina son ka kuma ba zan daina son ka ba har sai ka
ta gudun
To yanzu tsaya, me kike so in gani?
Wani na ta biɗar ai masa Izar soyayya ta sargafe masa dukan kalabar rayuwa.
Ina so.
Izar soyayya, izar soyayya, izar soyayya, izar soyayya.
A'a, ai bai je cikin.
Ina son ki.
Kana so na?
Eh.
Duk da dai bai kai zuciyarka ba na sani, amma har na ji daɗi a rai sosai. Amma na san bai kai zuciyarka ba. Amma a kullum in ka tashi ka zauna tuna kana da
Insha Allah. Allah, a'a, ba sai na ganki ba, zan dinga tunawa ina da wata masoyiya ba.
Za ka dinga kira na a waya mana.
Eh, insha Allah. Allah. Nan kika je?
Za mu tafi tare.
A'a, ni ba.
Zan so mu tafi tare.
Dan Allah ki kai kamar.
Ina za ka je?
Dan Allah.
To ni ma kamar nan.
Dan Allah.
Ba ta ƙyale ko giwaye.
Ai yanzu dai
Sannadin izar soyayya ta sakarwa wasu sarƙaƙiya, wani ya rasa soyayyar
Amma ni ina son ka duk hanyar da za ka
To shikenan, na yarda, amma zan yi gaba kina biyo ni Dan Allah.
ƙaunar wata, wani na ta biɗar ai masa so.
Na yarda, ba matsala. Duk wanda ya
Izar soyayya ta sargafe masa kalabar rayuwa. Izar soyayya, izar
Wai ni na ga sai kallo na kake gana wani girgiza kai, me yake faruwa ne? Kai magana kawai.
Ya ba zan kalle ka ba. Kai dai gaskiya ne kawai baka so a gaya mu. Don wannan ɗan shaye-shayen da kake yi, an ce ka daina sai ka zo ka ce wa ya mutu wa tashi kaza kaza. Ya rayuwarka da haka, ya kake haka ne?
Kai ba za ka taɓa ganewa ba. Wato kan da baya ɗaukan caji, kan da baya ɗaukan kaya, san ba kai ba ne. Kai ma ɗan shishan da kake sha kwana biyu ka zo gobe ka zuwa gaba ɗaya ba ka yi, ni na rasa gane irin ka. Sai an yi magana ka ƙoƙarin fara mu wa'azi. Kai ni za ka yi mu wa'azi? Ka fita kawai Alhaji. Mu shaye-shaye kawai in ba shi muka yi ba gaba ɗaya rayuwar ma ba.
Yanzu dai gaskiyan ne dai baka so ina gaya maka.
Sa kwaɗa abunka ka cinye. Za ka taɓa ni. Manta ma kawai.
Mai sa zuciya ta yi hawaye ba ta ƙyale ko giwaye. Sannadin izar soyayya.
Kai abokina ne, ba na so kai nadama nan gaba. Saboda kai abokina ne, mun taso tare da kai muna ƙanana. Yasa nake gaya maka gaskiya.
Wato Ahmad, wallahi idan kana magana sai in rasa ina ma kanka yake tafiya ne. To ni yanzu na tsufan ne koko na wannan ne da zaka dinga mun wa'azi? Ka fita Alhaji, ban nan hutawa rayuwata.
Abin da zaka ce min kenan?
Malam fita, in zaka taba ka taba, in ba za ka taba ban nan sha kaya na kawai.
Izar soyayya, izar sayya hawaye ba ta
A gajiya, ya aiki? Kai ya ne irin wannan kaya ya zo gurin magana wani jujjuya kai ya ne wai? Aka yi mana asaran kaya ne.
Na zubar da kimata ta ya mace, ina ta binka saboda ka karɓi soyayya ta, me laifi na?
Soyayya Ahmad. A tono ni in baka ciki ni ka gane ni ina ciki yan mata kin fahimta, wato ni in baya ciki ni ina ciki daman na fi son yadda ba da ma yake. Kai irin wannan kayan yana zuwa da mana asara kai gaba ɗayan ka na rasa gane. To yan mata ya ake ciki?
Ni Ahmed nake so, ba zan iya soya da kowa ba in ba shi ba.
No, kin fahimta shi tun da baya ciki ni ina zan miki komai dan tashi mu dan wannan akwai dan karatun da zan miki kin fahimta, daga nan sai a dawo sai a ci gaba ko abokina. Kin banza.
Ahmed.
Ka sha nan gurin.
Dan Allah Ahmad.
Ka sha.
Ki ana gabas kina yamma wannan gayan gaba ɗaya banzan gaye ne. Wato ki ana gabas kina yamma ina ma ni ina laifina da nuna ina ciki. Ya ki daina irin wannan ki fita. A.
Umar Buba.
Izzar soyayya, Izzar soyayya, Izzar soyayya, Izzar soyayya.
Muku da maganin basir, shawara, sanyi, atini, wadda zaka ga a shi sanyi ya kasu kala kala ne. Akwai sanyi na ƙashi wanda zaka ji gaɓoɓinka duka sun mutu. Sannan kuma akwai sanyin mara wanda zaka dinga jin ƙaiƙayi a gabanka ko kuma wani farin ruwa yana fito ma a gaba. Sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaba, zaka ga gabanka ya koma ɗan ƙarami wanda baka iya gamsar da matarka. Akwai infection na mata, sanyi wanda zaka ga gaban mace yana fito da farin ruwa, yana ƙuraje, sannan kuma har yana ma hana haihuwa. Muna gabatar muku da ingantattun magungunan ƙarfin maza sosai da wanda ba sa iya gamsar da iyalinsu. Akwai gwarzon namijin hariji insha Allah, sannan kuma muna da jan gwarzo, sannan kuma muna da Sultan, akwai Arjal, akwai AK49, sannan akwai number one plus, wato na ɗaya kenan. Sannan kuma akwai a macen da zaka gabata da ni'ima gaba ɗaya, wato gaba ɗaya wajen a bushe yake, to shi ma akwai haɗin da muke yi na musamman na maganin ni'imar mata insha Allah. Sannan kuma muna gabatar muku da maganin hips da na breast, wadda za ka ga nonuwanta sun kwanta insha Allah. Su ma duk ga su nan, muna da su kala kala, nau'i nau'i, daban-daban. Kun gan su nan. Ko da ko ba a Najeriya kake ba, ko a Nijar kake, ko a Libya, ko a Saudiya, ko dai a wace ƙasa kake, insha Allah akwai hanyar da muke bi muna waybill ɗin magani. Na gode sosai. Sannan kuma shagon mu yana nan a kasuwan bacci, Randa Bawul, Alfurqan Islamic Chemist, nan opposite Stanbic IBTC Bank ɗin nan. Insha Allah muna maraba da ku da kowa da kowa, da mai siyan ɗaiɗai kai har ma da mai sari, muna maraba sosai. Ni ne naku.